To, da wannan bincike na ya ƙunsa shine tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya ko yana biyan buƙatar mutane ko baya biyan buƙatarsu. A taƙaice kenan abin da ya faru, na duba cewa a Najeriya mun yi ta gwada tsarin dimokuraɗiyya har sau huɗu, kuma abin ta'ajibi kusan kowanne da aka yi a lokacin da za a ɗabbaƙa shi mutane suna ta ɗoki suna murna cewa za a samu tsarin dimokuraɗiyya. Amma in tafiya ta tafiya sai ka ga tsarin ya gaza a wajen biyan buƙatun mutane.
To me aka samo shi kansa a cikin wannan binciken da aka yi?
To shine abin da yake cewa tsarin ya gaza biyan buƙatun mutane. Misali, na fi ba da muhimmanci akan wannan tsari na huɗu, wato dimokuraɗiyyar da muka ɗabbaƙa ta daga 1999 zuwa yanzu, tsawon shekaru 22. To a tsawon wannan lokaci an samu gwagwarmayar mutane cewa da rigingimun nan da suka faru na soke zaɓen Abiola na June 12, an samu mutane suka ta ƙumajin cewa suna son a samu tsarin dimokuraɗiyya. To da aka samu yanzu tsawon shekaru 22, shi wannan tsarin an nuna mutane cewa zai kawo zaman lafiya, zai kawo ci gaba, zai sa shugabanni su zamanto bayin mutane ne, ma'ana duk abin da mutane su suke so shine za a ga shugabanni sun yi. Kuma shi wannan tsari ana sayarwa da mutane cewa zai kawo ƙarshen cin hanci da rashawa wanda ya yi katutu a lokacin soja. To idan muka auna wa'annan a cikin shekaru 22 ɗin nan, za mu ga cewa duk ta wannan fannoni tsarin ya gaza. Yanzu akwai rigingimu da tashe-tashen hankali a gurare daban-daban, ga na Boko Haram, ga na masu garkuwa da mutane, ga 'yan Biyafara suna neman tasu rigimar, ga 'yan ta'addan Niger Delta, ga kuma rigingimu tsakanin makiyaya da manoma. Kaga ta wannan guri ya gaza, sannan kuma uwa uba ga tashe-tashen hankalin siyasa.
To shin a ganinka shi 'yan Najeriya ma sun mafahimci mecece dimokuraɗiyya?
'Yan Najeriya sun fahimta ma, ai ba ana nufin wai 100% kowa ya fahimci tsarin ba ne, amma dai sun san cewa tsari ne wanda iko yana hannun jama'a. Su ne za su zaɓi wakilansu su gudanar musu da wannan mulki a maimakon su. To a inda gizo yake saƙar, abin da ya sa duk wannan matsalolin suka yi katutu a binciken nawa shine rashin shugabanci na gari.
Wanda suke jagorancin ita kanta dimokuraɗiyya a Najeriya, shin sun dace da saninta koko sun santa fiye da yadda ake tsammani ko kuwa?
Na'am. To ba wai sun jahilci al'amarin ba ne su shugabanni. Abin da ya sa ake samun wannan son rai ne kawai ya sa ake samun abubuwa. Ai yawancinsu za ka ga an daɗe ana damawa da su, ko dai a tafiyar farar hula ko a mulkin soja, sun daɗe suna cikin harkar mulki, don haka sun san me ya kamata su yi a matsayinsu na shugabanni.
Yanzu menene ita makomar dimokuraɗiyya a Najeriya duba da yadda ake gudanar da ita a yanzu haka?
Na'am, in dai ba gyarawa aka yi ba, wa'annan abubuwan suna barazana da tsarin dimokuraɗiyya, domin daga ƙarshe za su haifar da rigingimu ne na ba gaira ba dalili. Sannan na biyu za su iya sa mutane su yanke tsammani da shi tsarin dimokuraɗiyya ɗin, su ƙi fitowa a dama da su. Kuma muna ganin alamun irin haka, domin yanzu duk zaɓe da za a yi za ka ga ba mutane ne da yawa suke fitowa ba. Kuma kamar yadda na ce a cikin takardar tawa, in ba don ana samun wa'anda ake sa su aringizon ƙuri'u ba, kuma ana sa wasu a kwaɗaita musu a ba su kuɗi su fito su shiga, da idan an zo zaɓe za ka ga mutane da yawa ba su fito ba.